Sai da safe.
Wallahi sai in ya kashe ki ya kashe banza, babu abin da ya shafe ki, sai dai Allah ya rama miki.
Allah kyauta.
To ai baki sani ba Maryam, yanzu ne fa kowa akwai mutane fa da yawa da yanzu suke so su zo. Ni akwai ƙawata wadda ni dai
Wallahi su zo banna ba. Ka san menene? Yanzu da zaran ka ce wa mutum Saudiya, idan ya tambaye ka ya ake a Saudiya, ai kika ce mishi wallahi Saudiya kaza, bakin ciki take mini, ita take can a kwance tana jin daɗin ta, tana waye ƴar bakin ciki kan in ta je ta yi arziki kan dama idan kika ce min Saudiya zaki zo, ci Allah ka ki lafiya, ba ruwana. Maryam ya ake da kaza da kaza, in ce a'a, ban abin da ya shafe ni, Allah ka ki lafiya. Dan ba sa ganin haka ne aikin ka ba sa Dan da zaran ka faɗi mutum zai ce bakin ciki kake mishi, arziki ko na Allah ne, ba ki ba da arziki.
Maryam. A Maryam, kina ji ko? Shi a rayuwa irin na wannan, wato ke sai ki ƙoƙari ki fidda haƙƙinki, haƙƙin kin fitar da haƙƙi da kin gaya mata gaskiya ko ba gaskiya ba?
Wa ni?
A'a, tsaya ki je, tsaya ki jin mana, tsaya ki jin mana Maryam. Shi a rayuwa irin wannan ko ba gaskiya ba? Shi a rayuwa irin wannan da kike ji kina gani, ko ba gaskiya ba ne? Ɗaci a yanzu zamanin da ake ciki, ɗaci, eh sorry, gaskiya ɗaci gare ta.
Haka ne.
Amma wannan magana, amma abin da zaki yi, wanda duk ya approach naki wai kaza kaza, to kina so ki zo, eh, mu ma din zaman da muke nan ba daɗi ba ne. Amma in za ki zo, kadara ce, in za ki zo ba hana ki ba, amma kin je halin da ake ciki, kin ji, kin ji, kin ji, amma wannan sai ki zauna ki ba ma mai sunan shi zuciyanki shawara. In ya amince miki, wallahi hamdu, in bai amince miki shi, amma
Kana ji, yanzu mutum idan ya tambaye ka, Maryam, ya Saudiya take? Idan kika ce kai Saudiya gashi gashi kaza da kaza, wa ya dinga ciya wai bakin ciki take mini dan kar in zo ni Saudiya. Yo kika zo ki ka zo ma ka sauke farari kai wa, wallahi ni nake gani idan ba ta bashi ba, idan Allah ya rubuta za ka zo Makka, na rantsi da girman Allah da Annabi sai ka zo, ba sai ka biyo ta wannan wannan din ba, ka zo ka sha wahala ka biyo gashi. Kira ne na Allah. Idan ka kwantar da hankalinka, wallahi za ka zo ka hankali kwance. Shi abin ba yaki ba ne. Ka zo ka yi aikin hajjin ka hankalin ka kwance, ka koma cikin gidanku. Dama idan ka wuce kwana 40, wallahi kana cikin tashin hankali. In dai a Makka ne, in dai ka wuce wannan kwana 40 kin, wallahi kana cikin tashin hankali. Da zaran ka ba su wannan shawarar. Kuma ni abin da zai baki tausayi, wallahi yanzu idan na tafi gida, in na ga wannan iyayen namu da kakannu an zo ga aiki babu, an taru a gidan nan, kowa an aka kashi ake dinga jajen aikin nan. Ki ga iyaye fa wanda ƙarfin su ya kare, abin tausayi, su dinga baki tausayi, ƙarfin su ya kare. Wani ma mu yara ne, wallahi ƙarfin su ya kare, tsaffin nan zaki ga sun zo wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ikon Allah.
Ke dai kawai shikenan baki kai. Allah ya samu dace.
To ai na ga yadda kika ce ko ƴan mata ɗin ma aka ƙare.
Kuma ka san me zai baka haushi? Wai su uwayensu su ba su san ba uwayensu a nan wahala da suke. Wallahi wani aka gaya mishi uwar shi wahala, wai shi yana ta yana murna uwar shi tana aiki tana aika mishi kuɗi, har daɗi yake ji. Wallahi aka gaya mishi wahalar da uwar shi take ci ko, wallahi sai ya gwammace da ma a ce shine zai zo ya dinga yi uwar shi wahalar da take yi. Wai kai kana can uwarka tana wahala, kana jin daɗi, wai tana maka tana aika ma kuɗi.
Amma Maryam, Amma Maryam,
Tura kuɗi.
Ina jin ka, na'am.
Kin ga kaman wannan program da ake a wannan gida yana da kyau. Kin ga ke karan kanki kina karuwa. Wani lokaci za a taɓo abun da maybe ya faru da ke, sai ki ga cewa kaman ko da ke ake ko ba gaskiya ba ne. Amma kuma can yawwa madalla. Kuma sannan ni abin da nake so ki gane shi ne, wani maganan ka faɗa mutum bakin ciki, kana bakin ciki da shi duk bai taso ba. Abu na farko da mutumin da ya ga in mutum ya tambaye ki haka, sai shi to wani kana son gaskiya ko dai a'a, ina ganin kaman ka tambaye ne don ka ji na baki na maganan zaki mai sauƙi na a wani muna nan cikin garin Makka, eh mun zo saboda mene, mu ma mun zo nema ne. Amma shi a rayuwa irin haka nan ma, idan kin ga cewa in nan a Najeriya idan, ai sorry, a Niger, idan alal misali kina samun abin da kike ruwa mu kanki asiri, gaskiya gara ki zauna a nan dan ki ce za ki zauna, saboda za ki ga bacin rai, za ki ga bacin menene, sai dai fa in za ki iya haƙuri to wannan kuma wannan Dabara ya rage gare ki, amma mu karan kanmu kin ji halin da muke ciki. Wannan bakat kin ga kin riga
Wai kana ji? Eh, na ɗauka, na ji insha Allah. Ita fa Makka tunda suka riƙe, tunda suka ƙure Annabi, na rantsi da Allah duk haƙurin ka sai sun ƙure ka. Tunda suka ƙure manzon Allah ya bar Makka ko, wallahi duk abin ka sai sun ƙure ka.
Eh, abin da nake miki magana ba, wai wanda suke tambayan ki magana za su zo maka nake miki magana ai.
Shawara.
Shawara nake baki.
Na sani, na ji, na ɗauki shawara insha Allah.
Ba su ɗauka, amma kai dai ka faɗi.
Yauwa masha
Ba za su ɗauka ba, amma zan faɗa insha Allah.
Wannan kin riga kin fita haƙƙin su. Wannan haƙƙi ne nasu, kin fita kin gaya musu gaskiya. So wanda bai ji ba wannan ruwan shi, wanda ya ji kuma ya masa aiki.
Gaskiya.
Wai kin san menene? Wai ka san me zai baka haushi? Yanzu wai a gida za ka tashi kai baccin ka lokacin da kake so, ka tashi lokacin da kake so, kai wanka ka shiga garin ka lokacin da kake so, ka tashi ka ci abinci lokacin da kake so. A Saudiya fa baka da wannan yancin. Bacci ma sai an kidaye maka. Idan ka zo gidan Balarabe, ƙarfe nawa zan je na tashi? In 10 ta ce ki tashi 10, in ƙarfe 7 ta ce ki tashi ƙarfe 7 za ki tashi. Wayyo Allah, na rantse da girman Allah Saudiya ba ne mutane.
Aiki ba kama hannun yaro.
Bari in gaya miki.
Idan ta ce da asuba, idan ta ce da asuba za ki tashi, wallahi da asuba za ki tashi.
Kin gane ko abin da ke faruwa shine, abu na farko shine, kin gane, duk mutumin da ya bar gida dole gida ya bar shi.
Sosai.
Ko ba gaskiya ba ne? So saboda haka kar ka ɗauki cewan ka fita nema wai yanda kake a gidanku kusa da gidanku, wanda yake cewa sai lokacin da ka ga dama abin da zaka ci zaka ci, abin da zaka je inda zaka je zaka je, ba tare da ka dubi baya ba ballantana gaba. To kaga alal misali tsakani da Allah, su abin da yasa kake suna yin irin haka na magana matsi, tashi kai kaza, tashi kaza, kuɗin da suka biya ba kaɗan ba ne.
Yana da yawa.
Ko ba gaskiya ba ne? So abin da ke faruwa, su suna magana cewa kana musu aikin kuɗin su ne. So saboda haka duk abin da suka dama sun mai da kai bawa.
Lala, kana ji? Yanzu idan ka ɗauka wannan kuɗin ba komai ba ne a hannun a wajen Balarabe.
To.
Wallahi ba komai ba ne.
Na sani, na sani sarai. Bari in gaya miki wani magana. Shin alal misali, bari miki magana da ke cewa ma ba komai ba ne, ba wai magana cewa ai bana ai su. Bari in gaya miki me yanzu in tambaye ki wani magana mana. Yanzu ba mai kuɗi a garin ku? A'a, tambaya ne nace ba akwai ko? Tun har kika bar garin ku ya daina neman kuɗi?
A'a.
Ba yana neman shi ba, yana neman shi har ya mutu kuma yana neman shi. So Balarabe da ke A'a, ai ban gama Ban gama ba ne da ki saurari.
Ka san menene? Ni fa ba wai ba kana ji.
Abin da nake so ki gane da kika ce cewa Balarabe cewa wannan kuɗi ba kuɗi ba ne, ya isa haka ne, ba kuɗi ba ne, amma zafin shi a nan shine wannan da ya cire ya bayar ɗin nan.
A yana jin zafi.
To abin da nake son gaya miki kenan ai. Ganin da nake son gaya miki kenan. Inda a ce suna duba wai wannan abun ba komai ba ne, ku da kuka zo ma za su yi ma kulawa da ku, saboda sun san cewa ba ku da shi, ya kamata su taimaka ma wanda bai da shi.
Babu wannan tausayi to.
To kin ga abin da nake son gaya miki kenan. Kin ga yanzu magana na fito da kyau kenan.
Babu tausayi.
To abin To abin da nake so ki gane kenan.
Balarabe ba shi da tausayi.
Inda mai tausayi ne ya fi ƙarfin abin da ya baki kai ko Wani ma a cikin kuɗin da ya bayar, kamar mutum ne zai je teku ya je da spoon waya je ya ɗibo ruwa.
Kana ji? Ban katse ka ba. Ina misali ne, akwai wanda ai su suna da aure suke kashe auren nasu su, akwai wanda su kuma suna da sana'ar yi, suna da kuɗin yi, suke sai da kayan su su zo su. Ina misali ne a wa'innan mutanen wanda suke sha'awar su zo su wasu yanzu kamar wanda akwai su sosai, Allah ya rufa maka asiri, kana da abu, amma wai kana tsinkayen na wani na Saudiya ga abin da suke ga kaza kaza, duk wani abin da kuke gani duk ƙarya ce. Wallahi kyamara ce. Sai ka ji ina maka duk wani yan TikTok inda suke fitowa suna TikTok, za su je su yi aiki wata ɗaya wata biyu, su zo su kashe kuɗin su kwanta, sai sun kashe kuɗin ba su da kofi, kuma wallahi ba mai baka kofi kan sai sun kashe kuɗin, kuma in suka kashe hannu su tafi wajen aiki. Ina misali ne a wayannan mutanen. Idan kana ciki Allah ya maka rahama, to baka gane Allah ya yi baka abu, wallahi sai ka zo Makka. Baka gane kana da wata daraja sai ka zo Saudiya. Akwai Allah ya rufa masa asiri, amma su burin su kana tsinkayen na gaban su.
Maryam, duk wanda ke ga yana da wannan, duk wanda ke ga yana da wannan, duk wanda ke ga yana da wannan abu a cikin zuciyar shi bai da godiyan Allah.
So saboda haka ire-ire irin wayannan mutane suna iya yin komai da kika sani dan ma wai su mallaki abin duniya, sai ga cewa kuma sun je neman abin duniyan, sai ga cewa sun shiga wani hali. Alal misali zan gaya miki, ai akwai kuma yanzu alal misali ke fa yanzu kin sa ranki ne kin je aiki, kuma aikin kika je kuma kin aiki ne zaki.
Ni fa ka san menene? Ni lokacin da zan zo Saudiya fa ni ba ma san aiki ba ne fa aiki. Ni da nake tunani tunda aka haife ni, mamata tunda ta haife ni ban fa ba shekara ɗaya ta bar ni ta zo Makka, duka kannuna anan. To ni na ɗauka zan zo ne in ga iyayena, ban san su ba, ban taɓa ba ganin su, ban san su ba, ban rasa komai ba. A gaban kakata na tashi, komai ana mini, kuma wallahi wannan wahala ni ba na yan su, ba ƙarya ba. Ka gane social media ne kaka fito ka faɗi wannan ɗinka, wallahi ban san su ba. Ni na aza kawai na zo ne zan san iyayena da ƙannuna da sauransu, sai na zo na ga ashe abin ba haka yake ba. Wallahi sai da na zo na ga abin ashe ba haka yake ba.
Kin gani ko?
Na ce to dama haka ne.
Abin sai ka shigo sannan
Yanzu alal misali ke kin ga shi yasa na ce miki ke kin ga zuwan ki Makka kina da dalilai guda ɗaya kawai. Menene dalilin ki anan?
Kowane shine dalili na na zuwa Makka.
Bari in ga miki wani magana. Abu na farko, ba abin da ya ingiza ki wai dan ki je Makka, babu shi. Saboda ke abu ɗaya ne ya ingiza ki dan ki ga mahaifanki, ko ba gaskiya bane?
In ga ƙannuna, ban san su ba wallahi, in ba a hoto ba ban san ba iyayena.
So wannan abu wannan daban. Yanzu take example, abu alal misali kin yi wani magana kika ce wasu sukan kashe auren su don su zo Maka, don su zo Maka, ko ba gaskiya bane? So Masu kashe auren su ce su zo, bari ga miki wani magana, wa'annan mutane in kin ce su je su yi wannan aiki da kika ce ana yi nan, ba su yi shi ba.
Gaskiya ne.
Sun yi so inda za su je su yi aikin asha, aikin zina, aikin wasu eba ana bin su. Dalilin su kenan wasu da suke zuwa. Bari ga miki gaskiya.
Ba su son wahala.
Tuna duk ba su wahala, tuna duk shegen da za ta kashe aurenta wai za ta je dun kaza, to me ta je yi? Kake ce in din saboda ta je ta samo wani abu ne.
Ai shi ne, ka gane, ina son mutane su gane. Kana ji? Ina son mutane su gane kamar irin wani mutane da ake cewa dukansu da ake kuɗin goron nan, ina son su gane duk wanda ka ga ya zo garin nan, to can dama duk wanda ka ga yana wani hali, to can daman halin shi ne. Can daman ma halin shi ne da kayan shi ya zo shi.
Amma za ki ga Amma za ki yadda cewa a ɗauko wanda ake yi a kashe biyu ne?
Daga garin su.
To.
Akwai wanda ake ɗauko saboda wannan halin, akwai wanda ake ɗauko saboda aikin ga.
Sosai. Haka ne.
Yawwa. Masha Allah. To kin ga abin da ke faruwa kenan. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu alal misali, ko ba gaskiya ba, yanzu wannan yaren da muka taimaka mata, yanzu inda a ce yadda ke ce cewa inda tana da wayo, sai ya zama cewa yaren nan bata san inda za ta je ba. Tana fita sai ta gamu da irin mutanen nan ne wanda suke neman irin ire-ire irin su. Me kike tsammani? An sa ta cikin wannan halin kenan. That is all.
Kana ji?
Prefer it akan wannan wahalar.
Shi dama abun baka, thank you Fauziya. Kana ji, bari baka wani labari da wata da aka kata yar garinmu duka kwanan nan, duka shi an shekara 2 ma, yar gida ce kuma an san juna sosai. Ita ma wannan irin wannan talab ɗin ne aka ɗauko ta. Da aka ɗauko ta aka kawo ta, mu ba mu san ba mata zo. Ba mu san ba mata zo. An kawo ta an kai ta gidan Laraba, ba a san ba mata shigo garin. Sai katari an sauka za mu tafi aikin hajjin mu na farko, ba na manta ba ne ranar ce. Ban na manta mun dai wannan dai mu ba mu san ba mata zo a shahar ta daɗe. Sai aka na waya mun zo mun harhaɗu za mu tafi aikin hajji, ana waya ana waya daga gida. Muna gaisa. Da muna gaisa aka ce wance fa ta shigo garin, a wance ta shigo kaza kaza. Aka ba da lambar ta, aka ba da lambar ta, to kullum sai ta dinga kiran mu tana kuka. Gashi gashi kuma ɗan balarabiya ɗayan yake neman ta. Ya ce sai ya neme ta. In ya ce sai ya neme ita ko ta ce bai isa ba. Idan ta ce bai isa ba, a dinga koko a dinga faɗa, uwar shi ta ce ai ya zama dole. Uwar shi wanda ta haife shi ita take ɗaure gindi. Kuma akwai wanshi teni ne. Yani ina nufin ma'aikaci ne, shi kuma ba shi da wannan halin, shi yana da kirki. To shi kuma shi ma na abin da yake da suke baya so. Akwai lokacin da suke faɗa da ita ma ta fasa mishi goshi.
Ya ce ya neme ta inda ta ga ba kowa a gidan, sai ta fita daga gidan, sai ta tafi gidan ɗan ɗaya ta haya sama. Ya je su sai ta wasa da ɗiyarsu. To ana haka, ana haka, ana haka. Ta ƙi yarda dai da ɗanta. Balarabiya ta fuskanta ta ƙi yarda da ɗanta ɗayan. Ita ce za ta kai ta a maida ta Najeriya. Ita ce
Ai ya fi mata.
Ba maida ta ba za ta yi. Ita ce mata ta tattara kayanta, ta tattara kayanta. Ita ce mata ta zo su tafi. Suka shigo, ta ɗauki wannan ɗan, Allah ya sa mai kirkin ta ɗauko ɗan. Wanda ya suka sayo su a mota, sai suka shigo a mota, suka shigo a mota, suna tafiya, suna tafiya, ashe ita wai gidan da aka kai ta ma a ƙauyen can Riyadh aka kai ta. Ƙauye, ƙauye, ƙauye ne ma can aka kai ta. Ita amma da ta take wai a Madina take, hallo ta ce a Riyadh take, hallo ta ce a ina ne take, ta dai bata san ma inda take. Kullum dai haka ake. Da aka yi wannan, ya ɗauko su a mota, ɗan nata mai kirkin ya ɗauko su a mota, suna tafiya. Da suka zo, to Balarabiya sai ta tsaya za ta sayi wani abu a shago. Ta tsaya, ya fuddo kuɗi, shi wani Balaraban ɗan nata mai kirki ya fuddo kuɗi, sai ya bata, ya ce ki ɓoye. Ya bata, ya ce ta ɓoye. Ya bata, ya amsa, ya ta ɓoye a gurinta. Da suka tafi, kin san ina ta kai ta? Gidan wannan ta kai ta, gidan maza can inda ake kai wa mata, wannan mata a ba su kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kai.
Can ta kai ta. Tana ta kuka. Da ta kai ta can gurin, to ta sauke ta, da ta sauke ta, ta sauko da shantata, sai ta sayo ta cikin, ya suka yi mutum ya ce musu babban yani madira, ya ce mata ta zo. Sai da suka zo suka shiga, tana ta kuka, ya ce ta zauna a nan. Ta zauna, suka je dai, ta ce ina tana kallon su da Balarabiya, suka yi hira, suka yi hira, ba Larabci ba ka iya, an kawo ka kai bako, baka san ba me ake cewa, baka san ba, sai Allah, Allah shi kaɗai ya san me ake faɗa. Aka gama wannan, suka yi zance, ya bata takarda ta sa hannu Balarabiya. Ta tafiya ta zo ta huce, ta tafiyar ta, ta tafiyar ta, tana mata magana ta ƙyale ta. Ya ta he shi wannan ya ce ta je ta ɗauko kayanta, ya ta ɗauko kayanta, ta ɗauko kayanta, ya ce ya nuna mata gado ta zauna. Ta zauna akan gado, ya ba ta lemu, ya ba ta muke ce mishi Maltina nan da ya ba ta lemu, ya ce ta amsa, ya ta amsa. Da ta amsa, wani ya ta sauko, he wani daga taga, ta leƙa taga, ashe akwai wani, ka san idan Allah ya so zai cire ka daga abu, ashe akwai wani tun da suka zo suka sauka ya lura da ita, yarinyar tana ta kuka, eh, he tsaya bai tafi ba. Da ta ɗaga taga tana zaune, he ɗaga mata hannu, tana daga ciki, tana can sama, ta hau saman baini, he ɗaga mata hannu ya ce ta sauko. Ya ta sauko ƙasa, ta sauko ƙasa, he suka haɗu da babban wanda ya bata lemu, ya ce ina zaki? Haka dai ta ɗan fara sani kaɗan, ta ce za ta, ya ta nuna mishi dai da hannu kaman kwatance dai, sai ya gane. Ka san su suna saurin gane kwatance. Ya ta sauka shanta, ta sauka, wannan Balarabe ya ce mata ta zo. Da ta zo ta yi sauri, ya ce mata shiga mota. Da ya ce mata shiga mota, ta shiga mota, ta saka kanta ta wannan, shi Balarabe ya tuka mota ya tafi da ita. Wannan gidan maza ne in gaya miki ta kai ta, aka ba ta kuɗin madadin wanda ta kawo ta daga jirgi. Kenan wannan maza duk adadin wanda za su yi amfani da ita a can take, ba ruwanta, ta fita daga hannunta.
Ta mata rayuwa.
Iwa, ta lalata mata. To Allah ya taimake ta, wannan Balaraban da ya ɗaga mata hannu ya ce ta zo ta je ta ɗauko kayanta, ta ɗauko. Allah bai ba su iko suka gansu ba. Kawai saka ta a mota, ya tuka mota ya tafi. Da ya tafi, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Tana ta kuka ita kuma, ya tsaya ya ce ta kwantar da hankalinta. Ya ce ta ba wayarta. Ya ce ta bai wayarta, ya ta bashi, ya duba, ya duba, ya ga babu kuɗi. Ya ga babu kuɗi, ya ce mata a A eh, da ya ga babu kuɗi, ya ce mata kenan kin san ina ne?
A ciki.
Ita kuma bata iya Larabci, bata san ba komi, bata mishi ba dai magana. Ya daddano, ya ce ta nemo lambar ɗan uwanta wanda za a kira mata. Ya danno lambar yar mama ta wanda suke uba ɗaya. He mata Larabci, ta iya Larabci, kaza kaza kaza, gashi ce wacce ce, ya ce eh, gashi gashi a guri na, kaza kaza, ga inda suka kai ta, ga inda suka kai ta, ni kuma Allah ya kani yan ce mata ta zo mu tafi. Da muka zo, ya ce to, ya ce amma yanzu babu kuɗi a wayarta. Ya ta ce mishi ba ni ita. Ya ba shi ita. Ya ba shi ita, suka yi zance, ta ce to inda kuɗi a gurin shi ki ba shi ya siyo kati. Idan ya je siyo mata kati, ta ɗauko wannan kuɗin da wannan ɗan Balarabe ya bata, ya ta miƙa mishi.
Kati.
Eh, da ya mishi ya sauka, ya je siyo kati. Da ya je siyo kati, ya kira, ya ce mata to gashi gashi gashi, ina za a kai ta? Ita ce dan Allah dan Annabi yanzu yanda za a yi. Ya ce yanzu kai, ya ta ce yanzu kai a ina kake? Ya ce yanzu ni ina ƙauyen Gurin da nisa. Ce gurin da nisa ce. Ta ce don Allah ka taimaka ka kawo ta ka sa ta mota. A shi ce a Riyadh yake. Ta ce to don Allah a daidai ma ka kawo ta Riyadh ka sa ta motar Makka. Wannan balarabe in gaya miki ɗauko ta ya kawo ta mota tashar, yani misali tashar yan ta yan Makka.
Ya taimaka.
Ya zo shi ya je shi wannan balaraben ya amshi kuɗi a wajen ta, ya je ya siyo mata abinci, ya kawo mata ruwa, ya zo ya sa ta a mota ta zuwa Makka, ya kawo mata wannan abinci, ya bata ruwa, ya bata kuɗi. Ya ce ki take ta gode, take kuka, take kuka. Ya ce kwantar da hankalin ki, kake kuka. Ta bashi kuɗi, ta ce a'a shi baya so, ya mata dan Allah baya son wannan kuɗi.
Allah sarki.
Ya bata ya sa ta, ya damƙa ta a hannun direba, ya ɗauki kuɗin mota ya ba direba, ya ce amana ce ka kai ta har Makka.
Na ƙwarai kenan.
Eh, ƴan uwanta sun zo za ka damƙa ta. Wallahi in ba da wannan balaraba ba Allah ya turo da ta salwanta, da tana can.
Da rayuwarta ta lalace. Da Allah kaɗai zai san eh ta yaya ma za a fara ta da
Kalas. Wannan ƴan talabin wanda za a ce a sayo su a jirgin gwamnati za ta kasu, wallahi su daina yarda.
Idan ana gaya wa mutane abin da yake faruwa ba sa fahimta, ka gane kawai ganin suke yi ba a son su ba da baƙi ne.
Don a abokan wanda aka kata har wata ta aihu a cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ba su ɗaukar responsibility na yaro, an baka da yaro kenan.
Ba sa ɗauka, kuma ƙarshe korar ka suke da kai da ɗan.
Eh, haka wai da kayi ciki shikenan sai su kore ka da kayi ciki.
Korar ka suke. Kuma idan ka haihu balarabe ba ka fidda ɗan balarabe daga ƙasar nan. Su za su amshe kayansu su kai su gidan marayu, ba a fita da ɗiyansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi, ai yaro ne ko dai na shege ne dai ɗanka ne tsakani ga Allah.
To ai biki isa ba ki je da shi, yadda ki je garin ku zalla, biki isa ki je da shi ba.
Shi ne ai kin gane takaicin da aka bar yaron wajen ai tsakani ga Allah ko da na
Su dai ba za su amsa ba, amma gwamnati za ta amsa.
wayyo Allah na. An raba ka da yaron ka kai.
Ah,
Duniyan na wannan fa ƙasa mai tsarki fa kenan ake wannan abun nan ɗin.
Wai shine a dinga wai mata sun zo kaza kaza, wai baƙaƙe suna waye.
Wannan ai da shi da slavery ba bambanci.
Larabawan kansu duk inda kika je akwai na kirki, akwai lalatacce.
Kai dai bari waza.
Su kansu ba mutanen kirki ba ne, rabin su guda.
A dama ai haka. Kuma su in suka tashi muguntar su first class ce. Sun iya mugunta.
Ah,
Sun iya mugunta. Ai wani zai ce maka wani kin gaya mishi balarabe mugu ne.
da zai shaƙe ɗan uwan shi ya kashe shi.
Sai ya ce maka a'a ai kaza kaza, ai suna Saudiya ma'asumai ne kaza kaza, ina. In suka tashi muguntar su ga ta nan a yanda ake ba kyan gani.
Ɗan uwan shi wani ɗan uwan shi zai shaƙe ce sai ya kashe shi. Yo balarabe uwar shi ma bai ɗauke ta ba da daraja, barantana kai. Uwar shi ma da ka san ƙwaƙwale mata ido aka yi.
Ga wannan abun nan ɗin a media, ƴar Philippine ɗin nan da yaron nan ɗan shekara 17 ne ko 15 ya kashe ta. Amma an ce an yanke mai hukuncin kisa.